Sarkin Saudiya da Yarima mai jiran gado sun taya Iran murnar ranar zagayowar ranar nasarar juyin juya hali ta Musulunci wanda Iran ɗin take a kai a halin da ake ciki. Sarkin Saudiya, Sarki Salman bin Abdulaziz, da Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman, kowannensu ya aike da saƙo na taya murna a hukumance daban-daban zuwa ga shugaban ƙasar Iran. Wannan gagarumin mataki ne wanda yake zuwa a daidai lokacin da ake ganin dangantaka tsakanin ƙasashe guda biyun yana ci gaba da farfadowa tun bayan shekaru na takaddama da rashin jituwa. Wannan mataki da Saudiya ta ɗauka na taya Iran murnar zagayowar nasarar juyin juya hali na Musulunci ba ƙaramin al'amari ba ne idan har aka yi la'akari da tarihi na rikici da ya daɗe yake faruwa tsakanin ƙasashe guda biyun. A shekaru masu yawa dangantakarsu ta kasance cike take da takaddama ga juna. Wannan takaddama da ta faru a tsakaninsu na tsawon shekaru ta fara ne tun daga batun maganan tasiri a batun yankin Gabas ta Tsakiya zuwa ga rikice-rikice ta ɓangaren Yaman, Siriya da Lebanon da kuma batun shugabanci na duniyar Musulunci, wanda a ɓangarorin Saudiyan a baya suke zargi da cewa Iran ɗin tana ƙoƙarin karɓe ragaman iko na kasancewanta a matsayin jagoran Musulunci baki ɗaya. Yayin da ita kuma Saudiyan take ganin ita ce shugaban musulmai na duniya baki ɗaya. Wannan yasa kowa ke ƙoƙarin kafa tasirinsa da ikonsa a Gabas Tsakiya. A baya-bayan nan dai an fara ganin sauye-sauye na yanayi, musamman bayan yarjejeniyar da aka yi sulhu tsakanin ƙasashen guda biyu ta hanyar China mai shiga tsakani a shekara ta 2023, wacce ta sa aka maido da hulɗa na jakadanci tsakanin Riyadh da Tehran. Tun daga wancan lokaci ana lura da al'amura suna ƙara raguwa yayin da yunƙurin yake rage zafi da kuma komawa ta ɓangaren hulɗa a ɓangaren diflomasiya, maimakon musayar zafafan kalamai da kuma aikewa ga saƙo na taya murna daga Sarki Salman da Yarima Muhammad bin Salman mai jiran gado, wanda kowa ya aike nasa saƙon ne daban-daban a tsakaninsu. Wannan al'amari yana tasiri ƙwarai da gaske kuma yana da ma'ana a ɓangaren siyasa. Hakan kuma yana nuna cewa wannan ba kawai al'ada ba ce ta ɓangaren diflomasiyya ba, har ma wata alama ce ta niyyar ci gaba da kyautata hulɗa da mu'amala a harkokin siyasa da ma ɓangaren ƙasa da ƙasa. Irin waɗannan saƙonni suna iya zama saƙo na tabbatar da cewa ana son zaman lafiya da kuma kawo daidaito a yankin. Sai dai duk da wannan yanayi mai kyau, akwai masu nazari da ke ganin cewa dangantakar ba ta kai matakin cikakkiyar amincewa ba. Har yanzu akwai bambance-bambance ga manufofi tsakanin ƙasa da ƙasa, ma'ana tsakanin ɓangaren Saudiya da ɓangaren Iran, musamman kan batun tasirin siyasa da kuma batun ƙungiyoyi masu alaƙa da Iran, wanda ƙasar Saudiyan da ƙasashen yamma da ma ƙasar mamaya suke zargin Iran ɗin da tallafa mata da taimaka mata domin ya zama na cewa Iran ta samu gagarumin tasiri a ɓangaren Gabas ta Tsakiya, wanda ƙasar Saudiyan take ganin hakan a matsayin cin karo da muradunta, sakamakon ita ce take ƙoƙarin so ko kuma ta ci gaba da jagorancin musulman duniya baki ɗaya. A taƙaice dai wannan taya murna alama ce ta ci gaba da sassauci ta ɓangaren yanayi tsakanin manyan ƙasashe guda biyun masu tasiri a Gabas ta Tsakiya. Idan har aka ci gaba da tafiya a wannan hanya, hakan yana iya rage tashin hankali a yankin. Amma idan wata sabuwar matsala ta ƙara tasowa, to tarihi yana nuna cewa dangantakar tana iya komawa baya cikin sauri kamar yadda take a da. ‘Yan uwa, wani fata za ku yi wa Saudiya da Iran yayin da wannan gagarumin al'amari ya sa asalin sarkin Saudiya, mahaifin Yarima bin Salman, ya fara taya ita kanta Iran ɗin muryan zagayowar nasarar juyin juya hali na Musulunci, da kuma shi kansa Yarima mai jiran gadon shi ma aike da nashi saƙon? Wato madadin su aika saƙo dai sai kowa ya aika nasa daban-daban domin taya su murna. To hakan me yake nufi, kuma wani fata za ku yi wa ƙasashe guda biyun halin da ake ciki yanzu, yayin da kuma ƙasashen yamma da Tarayyar Turai da ma ɓangaren ƙasar mamaya suke ganin wannan juyin juya hali a matsayin gagarumar matsala a gare su? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.